Binciken masana kimiyya kashi na sauyin zamanuka da aka samu tun daga farkon zamani har zuwa shekara 1000 da za su zo. Na farko shine prehistory, ana magana ne akan shekara miliyan 3 bayan samuwar rayuwa a duniyarmu. Ma'ana lokacin da aka fara samun halittu suna rayuwa a duniyarmu. Kuma shi karan kanshi ya rabu kashi uku. Akwai Paleolithic, Neolithic da kuma Metal Age. Paleolithic shine lokacin da mutane ba su san menene kaya ba. Sannan a wancan lokacin da wasu masana karatun tarihi suka ce mutane sun samu asali ne daga birrai. Sai kuma Neolithic, lokacin da mutane suka fara gane kansu kuma har aka samu riga. Sannan kuma sai Metal Age, lokacin da mutane suka samu fasahar kera ƙarfe. A lokacin da aka fara gyara su bindiga, wukake, kore da baga da sauransu. Kuma hakan ya barkar da yaki mai yawa. Kuma shi an kira wannan shashin da prehistory ne saboda babu wani tarihi akan wannan, kawai kiyasi ake yi. Sai kuma na biyu, wato history. Shi kuma wannan ya faru ne shekara 3000 kafin zuwan Annabi Isa har zuwa 1789. A wannan lokacin ne aka samu tarihi da dama wayanda wasu muke kallon sa wasan kwaikwayo, irin su Roman Empire, Turkish Empire, colonization da dai sauransu. Kuma shi ma wannan ya rabu kashi huɗu ne. Akwai ancient, lokacin da aka fara yaki akan masarauta. Tunda an samu wukake da kuma kwari da baka, sai kowa yake so a ce yafi kowa mayaka, kuma a ce yafi kowa kayan yaki. Bayan nan kuma sai Middle Age, lokacin da aka samu Viking invasion. Duk wanda ya kalli film na Vikings ya san me nake nufi. Su dai kawai burin su je su barnata masarauta, sannan su ɗibe kayayyakin da suke ciki. Bayan can kuma sai Modern Age, lokacin da aka fara samun fasahan kirkiro bomb da sauran manya-manyan makaran kayan dangi. A lokacin ne aka samu French Revolution da kuma yaƙin duniya na farko. Daga can kuma sai Contemporary, a lokacin ne aka samu ilimin kera masana'antu, kuma shi yasa ake kiran shi Industry Age. Sai na uku, wato Conceptual Age, ina magana ne akan zamanin yanzu, wato 21st century. Kuma akwai manyan abubuwa guda uku a wannan zamanin da muke ciki. Na farko shine information, kamar yadda na bayani a cikin bidiyo na connected economy, hanyar sada zumunci da kuma shafukan sada zumunta yayi yawa. Sai kuma technology, lokacin da aka fara samun fasahan kirkire-kirkire, wato a zamanin nan kenan. Har ana kirkiro su sakawo da sauransu. Sannan kuma sai virtual reality da kuma avatar. Bai wuce shekara 10 da suka wuce ba aka fara kirkiro wayannan virtual reality da kuma avatar. Irin su wayannan glasin da zaka saka fiskan ka, kai kadai ka san abin da kake kallo. Na san da yawa sun kalli bidiyon wancan yarinyar da ta hawa wannan abun tana ta ihu. Avatar kuma shine lokacin da za su saka maka na'ura a duka cikinka, sannan sai ka shiga wani duniya daban. Motsin da kake a zahiri ne, amma kuma tunaninka yana wani duniya daban. Bayan nan kuma sai shekara 50 da za su biyo baya. Ana tsammanin kirkiro magungunan da za su magance manya-manyan cututtuka irin su dementia, cutan jeji da ma sauran cututtuka ta hanyar ƙwayar halitta, wato genetics. Kamar yadda na bayani a cikin bidiyo na Ectolife. Idan baka kalla ba, kada abu ya wuce ka. Bayan shekara 100 kuma ana tsammanin magance natural disasters da kuma hana su aukuwa ga baki ɗaya a duniya, wato irin su bala'in ambaliya, girgizan kasa, aman wuta da dai sauransu. Godiya ta musamman ga masana ilimin muhalli da kuma ilimin yanayi gaba ɗaya. Bayan shekara 200 ana tsammanin samun daman karantar ƙwaƙwalwa, har ma iya canja ko kuma maye gurbin ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, tunani da dai sauransu. Kuma wannan shine project ɗin da na kalla Elon Musk yana kai, wato sai bayan shekara 200 zai kammala kenan. Shin kuna gani zai kammala ne sai bayan shekara 200 ko kuma zai kammala kafin nan? Ku aje an san ku a comment section. Bayan shekaru 300 kuma mutane na tsammanin kara tsawon ransu zuwa shekara 300. Ma'ana mutum zai shekara 300 ne kafin ya mutu, a yanda suke so kenan. Amma ba mu san ko hakan zai yiwu ba. Bayan shekaru 400 kuma, saboda yadda aka yi kwakwaran karanta ilimin physics, mutane na tsammanin gano yadda komai yake tafiya a rayuwa. Kuma hakan zai sa su yi tunanin babu wani kaddara, komai yana faruwa ne da sanadi, kuma sun san komai game da wannan sanadin. Tab, maganan Annabi zai fara tabbata kenan. Bayan shekaru 500 kuma mutane na tsammanin gano komai yadda yake tafiya, kuma zai zama babu wani gaibi. Komai da zai faru sun san da faruwan shi, kuma sun san zai faru. Sannan kuma za su iya tafiyar da duniyar su yadda suke so. A wancan lokacin kuma ana tunanin cewa mutane za su zama ba sa mutuwa kuma. Bayan shekaru 500 da na ambata, shekaru 500 za su biyo bayan su, idan har mutane suka samu sinadarin dopamine, to za su iya maganin mutuwa gaba ɗaya, kuma zai zama babu mutuwa kwata-kwata. To fa, haka ne masana kimiyya suka ce, kuma shine zamani a shekara 1000 da za su zo. Gaskiya ba za mu zo mu je wani zamani da za a ce wai babu mutuwa, ba kaddara, kuma babu gaibu ba. Ya zama kenan ba ma cikin alladina yu'minuna bil gaibi. Gwara mu mutu da imanin mu gaskiya. Shi yasa Annabi ya gaskiya ya ce zamani zai zo lokacin da za a nemi wanda zai kira sunan Ubangiji ya ce Allah ma babu. A lokacin can kowa yana ji ya waye. Allah ya sa mu mutu da imanin mu. Kar ku manta ku yi follow, ku yi share, sannan ku yi comment. Menene fi baka mamaki a cikin shekara 1000 da za su biyo baya? Dan ku sani ba ni ne wannan binciken ba, yayana ne. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.